Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Captain Abbas. Wanda marubuci wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sarai ya fahimci damuwarta, kishin Tima sam baya iya ɓuya. He can recall that lokacin da ya zo gidansu ba ta son ko gaishe shi ma ta yi balle magana ya haɗa su. Haka ma da Mahmud ya zo ta yi ta yin rigima don dai Mahmud ɗin ba irin shi ba ne. Da ya san har lokacin barin shi gidan ba za su yi wani shirin arziki da shi ba. Kuma duk hakan yana faruwa ne sanadiyyar son kanta. Sam ba ta so wani ya fi ta ko kuma a fifita wani a kanta. Ta fi son a kullum ta zama ta sha gaban komai a kuma ko'ina ta kasance a gaba. Bai sake kula ta ba har sai da suka zo daidai wajen mai saida kayan itatuwa har ma ya ɗan gota. Sai kuma ya dawo da baya, fita ya yi bayan ya yi parking sai ya je ga mai saida fruit ɗin. Ya siyo da ɗan dama kuma kala-kala sannan ya dawo motar. Aka zo aka sa masa su a boot daga nan ya ja ya fara tafiya. Yanzu a hankali yake tuƙin har suka zo gida, suna yin parking ya ce mata, "Ki buɗe baya ki shigar da kayan can. Ki shigar da kayan can ciki." To ta ce tana ƙoƙarin fita, ya kuma cewa, "Kin san me yasa na siya?" Da kai ta amsa masa alamar a'a, to tuna baya na yi, ko kin manta? Murmushi kawai ta yi don ta san labarin baya ɗin kaf a bakin Momi. Shi ma sai ya fara gaya mata irin abin da take mishi a baya ɗin lokacin tana ƙarama. Da irin muguntar da take masa da rigimar sai an saya mata fruit kullum. Dukkaninsu abin sai ya ba su dariya. Ta buɗe motar ta fito, shi ma ya fito suka nufi bayan a tare. Shi ya buɗe, ita kuma ta sa hannu ta ɗauko ledar. Tana fitarwa ta yi saurin dire shi a ƙasa tana nishi. "Meye kuma?" Ya tambaye ta da mamaki. Karkata kai ta yi gefe tare da yin ƙwalƙwal da idanu tana kallon sa. "Gara ma ki zage ki ɗauka domin ni na yi nawa tun a baya. Yanzu kuma lokacin ki ne ke ma." Yana rufe boot ɗin yake maganar. Cikin shagwaɓa ta ce, "Allah akwai nauyi sosai yaya. Ko ma mene ne fa sai kin ɗauka yau ɗin nan don na fahimci ba ƙaramar raguwa ba ce ke ɗin. Kina nan kullum sai surutu amma ba amfani." Baki ta tura sannan a zuciye ta cicciɓi ledar ta yi ciki da shi, shi ma bayan ta ya biyo hannunsa riƙe da wayarsa da kuma key ɗin mota. Tafiya kaɗan ce ta iso da shi inda take ta fita da ƙyar kamar za ta faɗi, inda take tafiya da ƙyar kamar za ta faɗi. Tausayi ta ba shi da ganin yadda take kokawa da ledar, sai a lokacin kuma ya tuna da ba ta jin daɗi ma ashe. Sai ya sa hannu ya karɓi ledar ya riƙe a hannunsa, "Mu je in taya ki ɗauka kafin ki faɗar wa mutane." Yayyarfe hannu ta fara bayan ya karɓa ɗin, ita a dole wai zafi. Yana tafiya tana bin shi a baya har suka isa kicin. Sai da ya ajiye ya juya kafin ya ce mata, "In kin gama ki haɗa min fruit salad ki kawo min." "Ayya yaya, ka manta ban da lafiya ne?" Ta faɗa kamar za ta yi kuka don har ga Allah ita bacci take so ta yi. "Kin warke ai na gani." Yana kan tafiyar ya ba ta amsa a taƙaice. Ita kuwa haushi ne ya cika ta, daman ba barinta zai yi ta huta ba shi ne ya hana ta zama a school. Cewa Baba Lami ta yi ta zuba su a cikin firij, ita kuma ta fice daga kicin ɗin. Gurin Momi ta koma don sanar da ita akan sun dawo, amma ko da ta je sai bata tarar da Momi ba. Hakan ya sa ta wuce ɗakinta ta sauya kaya kafin ta dawo kicin ɗin don haɗa masa abin da ya sa ta. A cikin kwana ukun da ya rage wa Abbas ya tafi ba ƙaramar sakewa da Tima ya yi ba. Hakan kuma shi ya kawo shaƙuwa mai ƙarfin gaske a tsakaninsu. Yakan ɓata lokaci yana mata hira da labarai na ban dariya. Wani lokacin ya kira mata Mahmud a waya su yi ta hira da shi. Abbas yana jin su sai dai ya yi ta murmushi. In kuma sun yi abin dariya shi ma sai ya dara. Yawo sukan je kusan kullum da shi, hakan yakan kai ta Islamiyya da boko ya kuma dawo da ita gida. Hatta Muhibbat sai da suka kai mata ziyara tare da Tima. A nan ne ta fahimci ashe ma ba budurwarsa ba ce, wacce abokinsa zai aura ne, wato Salim. Ita kanta wani lokacin takan yi mamakin al'amarin, takan ce ashe dama ya Abbas yana da fara'a da sakewa haka. Amma me yasa bai taɓa gwada min asalin halin shi ba? Sai ya ari wani hali ya yaɓa wa kansa, ko don shi soja ne shi yasa yake mugun hali oho. Momi kanta ta ji daɗin wannan sauyin domin dama can ba ta son waccan ɗabi'ar tasu ta rashin jituwar nan. Kawai dai ba ta da yadda za ta yi ne. Kuma ganin hakan ne ya sa ta manta da fruit ɗin Ta manta da fushin da take yi da Tima akan abin da ta yi wa Abbas ɗin. Saboda sosai hakan ya ɓata ran Momi, a ganin ta raini ne kawai ke damun Tima. Tunda shi Abbas ɗin ai ba abokin wasanta ba ne. Cikin wannan kwanakin ne kuma Fauzi ta takura Tima akan al'amarin Abbas ɗin. Yayin da abin yake matuƙar ƙona ran Tima fiye da zaton mai sauraro. Tun daga ranar da Abbas ya kai Tima school har suka gaisa, shi kenan kullum sai sun rako ta in sun tashi za ta koma don kawai su gan shi. Wani lokacin har ɓuya take yi don kar su ganta. Hakan ba zai hana washegari su kuma tambayar ta abu a kan shi ba. Most especially Fauzi ta fi damuwa da shi sosai. Ba ta kula ta, haka take danne ranta har sai in ta dawo gida sannan ta yi ta masa mita da fitina a kan hakan. Shi kuwa da ba ma sanin kirki ya musu ba, ya dai san sun taɓa gaisawa da ƙawayenta. Amma yanzu ko ya gan su he cannot even recognize them. Amma duk da haka don ya ƙara ba ta haushi sai ya ce, wai har yanzu ba ta daina damun ki ba? Jiya fa da muka waya na ce mata kar tana sako ki akan maganar, amma ba ta ji. Ki yi haƙuri little sister, ki bar ni da ita, zan yi maganinta. Hakan kuma ba zai hana washegari ta ji sabon salo daga Fauzin ba. Sai duk suka bi suka ɗaure mata kai, gaba ɗaya ta rasa waye ne mai gaskiya a cikinsu. A kullum Fauzin zancenta ita a haɗa ta da Abbas, tana so ne don Allah ko phone number ɗinsa ne Tima ta ba ta. Yayin da shi kuma yake nunawa akan ai suna waya ma da ita. Kawai fooling ɗin Tima take yi, tana wasa da hankalinta. Da ta ga so suke su caza mata kai, kawai sai ta watsar da al'amarin gaba ɗaya, ta ma daina kulawa ko da Fauzin ta mata magana. Lokacin da Abbas ya fara shirye-shiryen komawa, da Tima suke komai, duk wani abu da ya danganci tafiyarsa da ita aka yi shi. Shi kanshi yana yabawa da ƙoƙarinta a kan hakan, sai dai deep down yana matuƙar jin tausayinta har a ransa, domin shaƙuwar da suka yi ba irin shaƙuwar da za a ce an yi ta an kuma manta ta ba ne, tana matuƙar tsayawa a zuciya. Da kansa ya fahimci irin yadda take ji da nuna kishinsa, wanda yana da tabbacin ita kanta bata san ma'anar hakan da take yi ba. Wani lokaci yakan yi da na sanin hakan da ya mata, ya san zai cutar da zuciyarta ne ba kaɗan ba, don yana da tabbacin da bai sake da ita har haka ba da ba za ta ji zafin rabuwa da shi ba ko kaɗan, ko da kuwa ya bar garin. Duk da yake shi ya shirya hakan a matsayin hukuncin rashin jin da ta yi ta masa da kuma rashin kunya, amma shi da kansa yanzu ya san bai kyauta mata ba. Ana gobe zai tafi, da ƙyar ta tafi ta kwanta, amma kuma sam bacci ya gagara ɗaukar ta. Haka ta kwana idanunta biyu tana ta tunanin rabuwa da yayanta. Kusan sallar asuba ne ta tashi ta ɗauko jakar makarantarta, ta fitar da fefa, ta yagi ɗan ƙarami da biro ta yi rubutu a kai. Ajiye shi ta yi bayan ta gama rubutawa, sannan ta sake yagar wani the same size da wancan. Ta kuma yin wani rubutun shi ma ta ajiye. Wasa-wasa sai da ta yi kusan kala biyar. Duk ta tara su a gefe ta ɗora kanta a kai. Har aka yi sallar asubar tana nan kwance idanunta a rufe, gaba ɗaya sai take jin babu daɗi. Da ƙyar ta tashi ta ɗauro alwala ta zo ta yi sallar asuba ɗin. Sai dai tana idarwa bacci ya ɗauke ta a kan sallayar da ta yi sallah. Da yake ba ta yi bacci da dare ba, sai wannan baccin ya mata nauyi sosai, har gari ya waye ma ba ta sani ba. Har kusan ƙarfe 7 tana bacci. Abbas kuwa dama fitar wuri yake so ya yi, shi ya sa ya yi shirinsa da wuri. Ya yi zaman jiranta don sun rabu ne akan cewa da sassafe za ta zo ta tashe shi daga bacci don kar ya makara. Ganin lokaci na tafiya ita kuma shiru, sai ya fito ya nufi ɗakin nata don ba mamaki ma mantawa ta yi da batun tafiyar tasa. A cewarsa. A hankali ya tura ƙofar ya shigo bayan bugun da ya yi ya ji shiru. Yana shigowa kuwa sai idanunsa ya sauka a kan gadon da ya fi zaton tana kwance a kai tana bacci. Amma kuma sai bai ganta a kan gadon ba, sai ya ganta a ƙasa a kan sallaya. Murmushi ya yi kana ya ce, daga sallah sai bacci kenan. Takardun da ya gani a gefen gadon ya nufi wajensa, a ransa yake tunani ƙila kwanan karatu ta yi shi ya sa take baccin yanzu. Hannu ya sa ya ɗauko takardar da ya ga ƙananun papers a kai, sai ya ga an yi rubutu kamar haka: People are like stained glass windows. They sparkle and shine when the sun is out, but when the darkness sets in, their true beauty is revealed only if there is a light from within. Kau da wannan ya yi, ya je ga na ƙasa, shi ma ya ga ta rubuta "Hold on to what you must do, even if it is a long way from here.
Sosai jikinsa ya yi sanyi da ya ga papers ɗin, haka ya dinga ɗagawa yana gani tare da ƙara maimaitawa har kusan sau uku. Daga ƙarshe sai ya zare guda ɗaya wanda ya fi sanyaya mishi rai, ya ninke ya saka a bayan cover ɗin wayar shi, sauran kuma ya mayar mata abinta ya ajiye mata. Inda take kwancen ya je ya tsaya yana kallon ta yadda take baccin, ba ƙaramin burge shi ta yi ba. She is innocent while sleeping. Wayarsa ya ciro ya kashe hasken kyamara ɗin, sai ya ɗauke ta a photo, daga nan ya juya ya tafi abin shi. Ko da ya fito ɗin sai ya biya ta kicin, da yake ya san Momi kullum da safe in kana son ganin ta to a kicin za ka same ta. Har sai ta ga ta sallami kowa kafin hankalinta yake kwanciya. Da sallama ya shiga kicin ɗin, tana juyawa ta amsa sallamar tare da faɗin, "Ba dai har ka shirya ba." Murmushi ya mata sannan ya ce, "Na gama shiri Momi, ina so in je da wuri ne. Don akwai abin da nake so na yi a cikin Maidugurin kafin na wuce." Jinjina kanta ta yi alamar gamsuwa, sai sannan kuma suka gaisa tare da yi mata sallama gaba ɗaya. Ita ma Momin fatan alkhairi ta yi masa da kuma ɗimbin godiya bisa ga karamcin da ya nuna musu wata guda cif na hutun da ya samu a wajen aikin shi, ya bar mahaifansa ya taho domin su saboda zumunci. Sai yau ne za shi Gombe, kuma a can ne za su haɗu da daɗin Tima, da yake shi ma yana can ya je gaida 'yan uwa da mahaifiyarsu. Amma shi Abbas ɗin gobe zai wuce, da yake ba wani yawo ne da 'yan uwansu na can ɗin ba. Kusan kowa ya nufi inda za shi. Dadin ma goben zai taho, wataƙila ma su fito tare da shi gaba ɗaya. Da yake Saturday ne sai Tima ta yi tashin ta yi tashi Da yake Saturday ne sai Tima ta yi ta shan baccinta tana fasa mafarki, ba ita ta tashi ba sai kusan 9, balle yadda baccin ya yi mata daɗi kwata-kwata sai ta manta da batun tafiyar yayan nata. Tana farkawa kuwa shi ya faɗo a ranta, sai kuma idonta ya hango window. Gani ta hasken rana gal ya haske ko'ina. Wani miƙewar da ta yi a razane har ni sai da na tsorata da hakan. Da gudu ta fito ta nufi ɗakinsa, tana zuwa ƙofar ɗakin ma a buɗe yake. Hakan ya sa ba ta sha wahalar bugu ba, kawai ta faɗa ciki. Yanayin ɗakin ne ya tabbatar mata da cewa ya tafi ɗin ne da gaske, domin ko'ina shau ta gani, babu wani sauran abubuwan amfaninsa a ɗakin. Take kawai ta ji jikinta ya yi sanyi har gwiwowinta na barazanar ƙasa. Har gwiwowinta na barazanar kasa riƙe ta a tsayen da take, sai ta ƙarasa kan gadon da ke ɗakin ta kwanta. Sai ta rasa me ke mata daɗi, ta san ba za ta taɓa iya hana shi tafiya ba, amma at least ta so ko sallama ne su yi, ta so ta masa kallon ƙarshe don ba ta tunanin akwai chance ɗin sake kallonsa kwana kusa. Ta kai aƙalla kusan mintuna 30 a ɗakin kafin ta lallaɓa ta fito. Zuwa lokacin kuma wani zazzafan ciwon kai ne ya ziyarce ta, sanadiyyar bugun da zuciyarta ke yi akai-akai. Tana fitowa sai ta haɗu da Momi cikin shiri, ga dukkan alamu ma fita za ta yi. Ai tana ganin Momi sai ta tafi da sauri ta rungume ta. Take sai hawaye ya gangaro mata. Momi ma da yake ta fahimci damuwarta, musamman da ta ganta ta fito daga ɓangaren ɗakinsa, sai ta fahimci cewa shi ta je dubawa tunda ta san ba su yi sallama ba. Hakan ya sa ta fara bubbuga bayanta cikin tausayin ‘yarta. Amma sai bata nuna ta san damuwarta ba, illa tambaya da ta jefa mata na cewa, "Me ya faru? Me ke damunki? Tima, ki yi min magana." Tima ƙin yin magana tai, sai da Momin ta yi kamar ranta ya soma ɓaci ta hassalo tare da maimaita tambayar da ɗan tsawa, sannan ne Tima ta ce mata, "Momi, yaya ya tafi abinsa kuma ya ƙi ya tashe ni a baccin shi ne ya tafi." Tsaki Momin ta ja tare da faɗin, "Zaman ki yake ne da har sai kin tashi kafin ya tafi?" Shiru Tima ta yi don zuwa yanzu kalamanta sun fara mata nauyi. Ta fara gwammace yin shiru fiye da yin maganar ma gaba ɗaya. Hakan ya sa ta bar jikin Momin ta wuce ɗakinta. Yayin da Momi ma ta yi tafiyarta tana mai gyara riƙon jakarta ba tare da ko waiwaye ta yi ba. Haka cikin sanyi ta yi dukkan abin da za ta yi ta gama, ta shirya ta fito, sannan ta haɗa tea ta yi zaman sha. Kallon kofin ta sai take sai take yayanta ya faɗo mata a rai, ta tuna haɗen zamansu da suka yi da shi, irin abubuwan walwala da yake. Ta tuna ranar da ya sa ta masa alƙawarin daidaita kominta yadda kowa ke yi, ta daina rashin ji da rashin kunya wa babba. Kuma za ta ringa cin abincinta a kan lokaci. Ya ce in har ta yi hakan to ya mata alƙawarin wani abu, amma sai ta gama secondary school kafin ya gaya mata.
Ta yi ta yi da shi akan ya sanar da ita ya ƙi sam, ya ce ba yanzun ba. Shi dai fatan shi ta mishi alƙawari duk da tana son sani ko ma menene abun, amma haka ta haƙura ta ɗaukar masa alƙawari. Sake kallon kofin da ta haɗa tea ɗin ta yi a hankali, sai ta kai hannunta ta ɗauko kofin ta kai bakinta. Tunda ta kafa shi a kai bata cire ba har sai da ta shanye shi tas kafin ta dire kofin. Daidai da miƙewarta don tana dire kofin ta fara ta bar area dining ɗin ta. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.